Masa inda yake a lokacin da ya je neman haske ko ya je neman garwashin wutar da zai ji matarsa za ta ji ɗumi a halin tafiya da suka samu kansu, kamar yadda tun a baya bayanai sun riga sun gabata. Wa hal ataka hadithu Musa iz ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa. To da haka dai a ƙarshe Allah madaukakin sarki ya maida Annabi Musa ya zama annabi. To shine sai ya bashi saƙo kuma zai maida shi manzo, ma'ana ɗan aike, kuma zai aike shi zuwa ga Fir'auna. Shine ma'anar izhab ila fir'auna innahu daga, tafi zuwa ga Fir'auna domin lalle shi Fir'auna yayi ɗagawa. Fir'auna shine sarkin Misra na wannan lokacin, wanda kalmar Fir'auna ba sunansa ne na yanka ba, sunan sarautar ne, title ne na sarautar. Mutanen Misra suna da sarakuna iri uku. Akwai sarakunan da ake ce da su aza'iza, wanda guda ɗaya shine Aziz. An gane ko? Irin waɗannan sarakuna su ne wanda za mu ji a ƙissar Annabi Yusuf. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. To sannan akwai wasu sarakunan su ma da suka mulki Misra, su kuma title ɗinsu ana ce da su Malik, Malik. To a cikin kissar Annabi Yusuf ma mun sake jin sunan Malik. Wa qala al-maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi. To sai waɗansu malaman tafsiri suka ce da al-muluku da al-azaiza duk abu ɗaya ne. A wannan lokaci na Annabi Yusuf, sarki ana iya kiransa da suna Azizu Misr ko a ce da shi Maliku Misr. To amma bayan shuɗewar Annabi Yusuf da daɗewa daga baya kuma sai aka samu Annabi Musa. To a lokacin mulki ya canja, ya fita daga hannun muluk da kuma aza'iza, ya komo hannun fara'ina. Da aka sarakunan da suke mulkan Misra a zamanin Annabi Musa su ba muluk ake ce da su ba, ba kuma aza'iza ake ce da su ba, ana ce da su fara'ina. Shi yasa a kissar Annabi Musa ba za ka taɓa jin an ce da Fir'auna Malik ba ko an ce da shi Azizu ba, sai dai a ce Fir'aun. Tare da cewa duk magana ɗaya ce, magana ake akan Misra da sarakunan Misra. To da haka wannan yasa malamai suka ce lokaci ya yi tsawo sai yasa aka samu canji na shugabanci da kuma tsarin gudanarwa, har da sunan ma masu mulkin duk aka caccanja. Kamar mu ne nan a Najeriya, kaga da ana da prime minister, yanzu kuma an dawo president. Da haka in za ka ji tarihin Najeriya a baya can lokacin independence, sai dai ka ji ana cewa prime minister ya ce, prime minister ya ce, amma yanzu kuma sai dai ka ji an ce president ya ce. To haka nan a sarautar mu ta gargajiya za ka ga akwai masarautun da za ka ga sarakuna daban-daban suka mulke su ta fuskar ƙabilanci har da suna. To za ka ga wani lokaci sunayen yakan bambanta. Wasu sarakunan in sun zo mulki su ga sunan da ake kiransu, wasu kuma in su suke mulki su ga sunan da ake kiransu. To shi Fir'auna na zamanin Annabi Musa, kamar yadda muka faɗa, kalmar Fir'auna ɗin sunan mulkin ne. Kamar yadda a ƙasashenmu duk mai sarauta ana ce da shi sarki, kuma bayan kalmar sarki ai yana da me sunansa na yanka. Misali kaga sarki a Kano sunansa sarki, ma'ana sarauta kenan. Haka nan Zaria za a ce Sarkin Zazzau, amma kuma yana da suna. Idan ka je Adamawa kuma sai a ce Lamido, shine sunan sarautar sarki a can. Idan ka je Borno Maiduguri sai a ce Shehu, sunan sarautar kenan a can. Idan kuma ka je Sokoto sai a ce Sarkin Musulmi, sunan sarautar kenan a can. To wannan shine. To Fir'auna na zamanin Annabi Musa sunansa na gaskiya shine Al-Walid ibn Mus'ab. Wannan shine abin da malaman tarihi suka fi faɗa cewa wannan shine sunansa. To amma dai Fir'auna ɗin sarautarsa ce ko title ɗin sarautar ne.
Kuma ba shi kaɗai aka yi ba, an yi fir'anoni da yawa, amma dai shi ya fi ƙaurin suna ne saboda shi ya zamani da Annabi Musa, shi ya gwagwarmaya da Annabi Musa. Amma Ƙur'ani ma ya nuna cewa fir'aunoni ba ɗaya ba ne, suna da yawa. A cikin suratul Fajr Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad, sai ce wa fir'auna dhil autad allazina dagaw fil bilad. Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, baka ga yadda Ubangijinka ya da adawa ba, irama zatil imad, aramramawa ma'abuta turaku ko ginshiƙai, allazina dagaw fil bilad wa Thamud allazina jabu sakhra bil wad allazina dagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa a cikin garuruwa, wa Thamud allazina jabu sakhra bil wad, da samudawa waɗanda suke sarrafa kwazazzabo su mai da shi gida, wa fir'auna dhil autad, da fir'aunoni ma'abuta turaku, sai ce allazina dagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa a garuruwa. Allazina dagaw ana nufin fara'ina, fir'aunoni. To kalmar allazina yana nufin da yawa, inda ɗaya ne sai a ce allazi. To haka nan ɗagau yana nufin da yawa, da ɗaya ne sai a ce ɗaga. To sannan garuruwan ma da fir'aunonin suka mulka da yawa ne, shi yasa sai aka ce fil bilad, a cikin garuruwa. To amma kun ga a nan da yake da ɗaya ake sai aka ce izhab ila fir'auna innahu ɗaga, su kuma can sai aka ce allazina ɗagau. To da haka malamai suka ce fir'aunoni suna da yawa, amma dai kamar yadda na faɗa, wannan na zamanin Annabi Musa ya fi dukkanin sauran fir'aunonin kangara, ya fi su kafirci, domin shi ne ya yi da'awar shi Allah ne, shi ne ya yi da'awar ba wani Allah sai shi, shi ne ya yi da'awar in ma akwai wani Allahn to ƙarami ne, shi shi ne babba. To shi ne a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la, yayi shela yayi kuwa mutane suka taru sai ce ni ne babban Ubangijinku. A wata ayar ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ba wani Allah sai ni. A wata ayar ya ce alaysa li mulku misr, Ubangiji ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi, fir'aunu ya shela cikin mutanensa, kala ya qaumi alaysa li mulku misr, ya ce ya ku mutane na, ba ni ne mai mallakan Misra ba? Suka ce haka ne. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ruwan maliyan na Misra ba ƙarƙashin iko na yake ba, ni nake gudanar da shi. Afala tubsirun, ba kwa gani ne? Suka ce haka ne ranka ya daɗe. Yace am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin, ba kwa ganin nafi wannan, wal iyazu billah, wulakantaccen, wai yana nufin Annabi Musa, wala yakadu yubin, ko bayani baya iyawa. To da haka dai Allah madaukakin sarki ya faɗi abubuwa da yawa da yayi na kafirci, wanda shine ya bambanta shi da sauran fir'aunoni, yayi sama da nasu. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Lallai fir'auna yayi dagawa a ban kasa, wa ja'ala ahlaha shi'an, ya rarraba kan mutanansa, yana fifita wasu akan wasu, yuzabbihu abna'ahum, yana kashe ƴaƴansu maza ta hanyar yankawa, wa ana wanda baya so din kenan, wa yastahi nisa'ahum, waɗanda kuma sannan kuma yake barin ƴaƴansu mata su rayu. Sai Allah ce innahu kana minal mufsidin, lalle fir'auna ya kasance cikin mabarnatan bayi. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in, lalle da fir'auna da hamana wazirinsa da ma fadawansu da 'yan kabinet ɗinsu kanu khati'in, lalle sun tabbata masu aikata kuskure. To da haka wannan fir'aunan shine wanda Allah ya aiki Annabi Musa zuwa gare shi. Imam Ibn Kasir ya ce ai idhhab ila fir'auna maliki Misr, lalle ka tafi zuwa ga fir'auna sarkin Misra, allazi kharajta farran minhu, wanda kai ma ka fito ne kana guduwa daga sharrinsa, wa hariban, kana mai gudun ƙwatar rai, fad'uhu ila ibadatillahi wahda, je ka kira shi zuwa ga bautar Allah shi kadai, la sharika lahu, wanda bai da abokin tarayya, wa murhu, kuma ka umarce shi, falyuhsin ila bani Isra'il, Ya kyautata wa talakawansa Banu Isra'ilawa, wala yu'adhibuhum, kada ya ci gaba da azabtar da su ta hanyar yanka musu ‘ya'ya maza. Fa innahu qad daga wa baga, haƙiƙa ya wuce gona da iri kuma yayi zalunci. Wa athara alhayata ad-dunya, kuma ya fifita rayuwar duniya. Wa nasiyar rabbal a'la, kuma ya manta da Ubangiji maɗaukaki Allah kenan. To shine ma'anar izhab ila fir'auna innahu daga. Qala, sai Annabi Musa ya ce da Allah, rabbi shrah li sadri, to ya Allah ka yalwata min kirjina. Me ake nufi da yalwata ƙirji? Shine ka bani haƙuri, ka bani juriya, domin na san waye fir'auna, mutum ne wanda yake azzalimi, macuci, maƙetaci, kuma mai girman kai. Ba zai yiwu ka gaya masa gaskiya ta farar ɗaya yabu ba. To ya Allah ka bani haƙuri, ka bani juriya domin iya jurewa wajen isar da wannan saƙo naka. To sannan malamai suka ce Annabi Musa shi kansa ya roƙi haƙuri, saboda Annabi Musa a ɗabi'arsa ta ɗan adam yana da fushi, yana da zafi, kamar yadda Ƙur'ani ya sifanta shi da haka a wajaje da dama. Allah ya ce faraja a Musa ila qaumihi ghadabana asifa. Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa a fusace, fushin da ƙirji ya rage mutum ya halaka kansa. Wani lokaci saboda fushi da Annabi Musa ya taɓa jifa da littafin Attaura daga hannunsa. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Ya jefar da Attaura, ya rungumi dan uwansa Haruna ya shaƙe shi, tare da Harunan yayansa ne fa, amma saboda tsabar fushi irin na Annabi Musa ya jefar da Attaurar, sannan ya shaƙe ɗan uwansa Haruna. To sannan kuma wani lokaci da ya fusata ya daki wani mutum sai da ya kisan kai. Fa wakazahu Musa faqada alaihi, qala hadha min amali rabbi innahu adu, qala rabbi, qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. To waɗannan ɗabi'u duk da Qur'ani ya sifanta Annabi Musa da shi sun tabbatar da yana da fushi. To shi yasa yake roƙon haƙuri. Abinda wannan yake nunawa shine ɗan adam Allah yakan yi shi da wata halitta, amma ta hanyar roƙon Allah, Allah sai canja masa halittar. Ƙila kana da fushi, to sai ka roƙi Allah ya mai da kai mai haƙuri, kamar yadda mutanen Ɗaluta suka roƙa, ƙalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. To sannan wani lokaci zaka ga mutum yana da mantuwa, to nan ma sai ka rinka addu'a, Allah zai iya canja maka ka daina wannan mantuwar. Ma'ana dai abin da wannan yake nunawa, addu'a tana canja ɗabi'a ta ɗan adam ko da da ita aka halicce shi. To wannan shine. To sannan abin lura da Annabi Musa zai yi addu'a, yayi tawassuli da ɗaya daga cikin sunayen Allah, shine na Rabbu, ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, har izuwa ƙarshe. To sai malamai suka ce lallai ana son idan mutum zai yi addu'a ko dai ya ce rabbana ko rabbi ko rabbi, to sannan ya faɗi addu'arsa. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ma ba yadda za a yi ka yi addu'a kana rabbu rabbu har ka faɗa sau huɗu face Allah bai amsa maka ba. Rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi kaza, har ka maimaita sau huɗu, ya ce sai an amsa maka. Ya kafa hujja da ayat ƙarshen suratu Ali Imran, Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sai ya ce rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lil zalimin min ansar, ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Sai Allah ya ce fastajaba lahu. Ma'ana idan ka jera rabbana biyar, to take ba ɓata lokaci Allah yake amsawa, domin fa'un ɗin fastajaba lahum fa'ut ta'qibi ce, tana nufin nan take kusa kusa sai Allah ya biya buƙata. To wannan yana da matuƙar kyau, tawassuli da rububiyya, wannan abu ne wanda yake mai matuƙar ma'ana, ya zo a cikin addu'o'in Qur'ani da yawa. To haka nan ya zo a cikin addu'o'i na sunna wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi kuma ya koyar da al'ummarsa su rinka yi a wajaje da dama.
To da haka dai Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka yalwata mun kirjina, ma'ana ka bani faɗin ƙirji. Faɗin ƙirji ana nufin haƙuri, ba wai ya zama ƙirjin ka faskame mai ba haka, a'a, wata alkunya ce, ana nufin haƙuri. Shine zaka ji ana cewa wane yana da yalwar ƙirji, ma'ana kan ka ƙure shi zaka daɗe, kan ka ga fushinsa zaka daɗe. Al-Imam Ibn Kasir ya ce hadha su'alun min Musa alaihi salamu li rabbih, wannan tambaya ce ko roƙo ne na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ga ubangijinsa, an yashraha lahu sadarahu fi ma ba'athahu bihi, ya yalwata masa kirjinsa cikin abin da ya aike shi da shi na manzanci. Domin wa'azi ga mutane baya yiwa in baka da haƙuri. Fa innahu qad amarahu bi amrin azim, domin Allah ya umarce shi da gagarumin al'amari babba, shine wa'azi. To sannan wa khatabin jasimin, Ubangiji ya umarce shi da babban hidima. Ba'athahu ila a'zami malikin ala wajhi al-ardi idzaka, Allah ya tura shi zuwa ga sarkin da yafi kowane sarki ji da isan mulki a wannan lokaci a duniya. Wa ajbaruhum, kuma shi yafi kowane sarki ji da isa. Wa ashadduhum kufran, kuma yafi tsananin kafirci. Wa aktharuhum junudan, kuma yafi ƙarfin soja. Wa amaruhum mulkan, kuma yafi girman masarauta. Wa adagahum, kuma yafi su dagawa. Wa ablaguhum tamarrudan, kuma yafi su taurarewa. Balaga min amrihi an idda'a annahu la ya'rifu Allah, saboda girman kan Fir'auna sai da ya ce shi bai san Allah ba. Wala ya'lamu li ri'ayahu ilahan ghayrahu, kuma bai san talakawansa suna da wani abun bauta ba in ba shi ba. Hadha wa qad makatha Musa fi darihi, wannan kenan tare da cewa Annabi Musa ya taba zama a gidansa muddatan, tsawon lokaci, walidan, yana yaro jinjiri, indahum, a wajen Fir'auna, fi hijri Fir'auna, cikin ƙarƙashin kulawar Fir'auna, ala firashihi, ya rayu akan shimfiɗar Fir'auna. To kaga wannan kenan. Abinda wannan yake nunawa shine mutumin da ka san tasowarsa, ka san yarintarsa, kuma ya zo ya ce zai maka wa'azi, abu ne wanda yake ba kasafai mutane ne suke yadda da wannan ba. Misali, ka kalli iyaye, duk yadda ɗanka zai zama malami, zai wahala ka ji wa'azinsa yana ratsa ka. Saboda me? Saboda abin da ake cewa wai ido wa ka raina, wanda nake gani kullum. Kamar miji ne ya ce zai wa matarsa wa'azi, shi ma ba kasafai yake shiga ba. Saboda me? Saboda ana tare. To da haka Annabi Musa zai fuskanci wannan ƙalubalen, saboda Fir'auna shi ya rene shi, shine uban gidan, uban goyensa. Shi yasa ma wani lokaci da Annabi Musa yake masa wa'azi, cikin abin da ya kalubalanci Annabi Musa da shi ya ce alam nurabbika fina walida, Musa ba a nan gidan ka tashi ba ne? Wala bista fina min umrika sinin, tsawon shekarunka na rayuwa ba a nan ka rayu ba? Yanzu yaushe ka zama malam, yaushe ka zama mai wa'azi, yaushe ka zama kaza? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, duk wasanka na wargi na yarinta duk ba a nan gaban mu kai shi ba. Wa kunta minal kafirin, yau shine kake ganin ka isa, kake butulce mana, yau kai zaka zo kai mana gyara. To da haka wannan kenan. Abu na biyu, thumma qatala minhum nafsan, Annabi Musa yayi musu kisan kai ya tafi. To mutumin da ya san ka ka taba aikata wani laifi ko ka shiryu, yana da wahala ka gaya masa gaskiya ya karɓa, sai ce a wani ba da shi yake kaza ba. To Annabi Musa ya taba kisan kai a garin Misra har sai da ya gudu. Shine cikin abin da Annabi Musa zai gaya wa Allah na uzuri, wanda shi yasa yake tsoron ya koma. Wa qataltu minhum nafsan, wa qataltu minhum nafsan fa farartu minkum lamma kibtukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin. Ko fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin.
قال ربي إني قال إني قتلت منهم نفسا فأخاف قتلت منهم نفسا أن يقتلون.
Yawwa, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan wa akhafu an yaqtulun, ya ce na kashe musu rai kuma ina tsoron kar su ɗau fansa a kaina. To da haka wannan shine dalili na biyu na firgitar Annabi Musa da shakkarsa, wanda shi yasa ya ta roƙo Allah ya dafa masa. To ku ga ladabi irin na annabawa, Musa bai ce ba zan iya ba, sai yake neman Allah ka taimaka mu. To wannan shine confidence wanda annabawa suke da shi, wanda kuma haka ake so kowane mutum ya zama yana da confidence. Abu ko ba za ka iya shi ba da farko, kai ya tsorata ka, kai dai nemi taimakon Allah. Bahaushe ya ce faduwar gaba asarar namiji. Duk kankantar abu idan kika ji ba za ki iya ba, to ba za ki iya ba. Amma duk girman abu in ka sa ran za ka yi, ka nemi taimako a wajen Allah, to Allah sai taimake ka. Da ka faqafahum, shi yasa Annabi Musa yake jin tsoron su, ay yaqtuluhu, kar su kashe shi. Fa haraba minhum, ya guje musu, hadhihi almudda, tsawon wannan lokaci, bi kamaliha, a cike.
Thumma ba'da hadha ba'athahu rabbuhu azza wa jalla ilaihim, sannan bayan haka kuma ubangijinsa mai girma da buwaya ya aiko shi gare su, nadhiran, dan ya zama mai gargaɗi, yad'uhum ila Allah azza wa jalla, ya kiraye su zuwa ga bautar Allah mai girma da buwaya, an yi abuduhu, su bauta masa, wahdahu la sharika la, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Wali hadha qala, saboda haka ne ya ce rabbi shrah li sadri, ya Allah ka yalwace kirjina, wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙa min al'amurana. Ai in lam takun anta auni wa nasiri wa addi wa zahiri, wa illa fala taqata li bidhalika. In Allah in baka taimake ni ba, in baka karfafe ni ba, bazan iya ba. To shi kuma Allah yana son haka. Duk abu ko zaka iya ka nuna ba zaka iya ba, Allah ya iya maka, to a nan ne zaka ga ikon Allah. Yana daga cikin wajajen da Allah yake amsa addu'ar bawa, bawa yayi saranda 100%, kamar yadda shi ma Annabi Musa haka ya faru a tarihi cikin kissarsa. Bayan a nan lokacin da yake Madiyana, fasaqalahuma thumma tawalla ila adh-dhilli qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Take sai Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Annabi Musa ya ce ya Allah, duk alherin da kai min duk da haka ba zan iya ba, Allah ka taimake ni, ina cikin buƙata. Shine Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu, waye yake amsa buƙatar wanda yake cikin tsananin buƙata in ya kira shi? Abin nufi shine Allah.
ويكشف السوء.
Allah ne mai amsawa. To abin da ake so kai da farko bawa, ka yadda ba za ka iya ba, ka yadda ka gaza, ka yadda ka kasa, to a nan sai Allah ya kawo maka ɗauki. Kamar yadda Allah ya ce da sahabbai, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Da da ya ce rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka yalwata kirjina, wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min al'amurana, wahalul uqdatan min lisani, kuma ka warware kullun da ke cikin harshe na. Annabi Musa yana da matsala a bakinsa, shine yana da ciwon in'ina, saboda yana yaro ya taɓa ƙonewa akan bakinsa. Ibn Kasir ya ce wa zalika, abin da ya faru kwa shine lamma kan lima kana asabahu, saboda abin da ya taɓa samunsa min al-lathgi, na ƙonewar baki, hina urida alaihi tamratu wal jamratu, lokacin da aka taɓa miƙa masa dabino da garwashin wuta. Abin da ya faru shine wata rana Annabi Musa yana yaro, sai Fir'auna ya ɗauke shi yana wasa da shi, irin wasan da manya suke da yara. To Annabi Musa sai kama gemun Fir'auna ya jijjiga shi. To wannan jijjigar ta tsorata Fir'auna, saboda jijjigar da ya ji sai ya ji kamar wani babban mutum ne ya masa. To kuma dama in ba ku manta ba, Fir'auna yana tsoron akwai wani yaro da aka ce masa zai zo ya ƙwace mai mulki. To sai hankalinsa ya dawo kan Annabi Musa, ko wannan yaron ne. To shine ya ce bari ya gane shin wannan abin yarinta ce ko kuma da gangan ne. To shine sai ya ce a kawo garwashin wuta da dabino a miƙa wa Annabi Musa a gani. Ga garwashin wuta yana hayaki yana kyalli, ga kuma dabino. To kun ga idan mai wayo ne da gangan yayi, ai ba zai ɗauki garwashin wuta ya ƙona kansa ba, dabino zai ɗauka. To shine Annabi Musa har ya kai hannu zai ɗauki dabinan, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya bige hannunsa, sai kawai ya dadimi garwashin wutan sai ya kai baki. To a nan ne ya ƙone ya samu matsala a bakinsa. Allah ya yi haka ne don ya kuɓutar da shi daga sharrin Fir'auna, domin idan da dabino ya ɗauka ya ci, to Fir'auna zai gane wannan ba yaro ba ne, wannan yaron na musamman ne. To wannan kuma sai ya iya zamowa sanadin haɗari ga rayuwar Annabi Musa, kila shi ma ya sa a yanka shi. To shine wannan ya faru, sai ya zama tun daga wannan lokacin Annabi Musa in yana magana bakinsa akwai matsala. To shine cikin addu'o'in da ya roki Allah ya ce wahalul uqdatan min lisani, Allah ka warware min matsalar da ke kan harshe na. Da haka Ibn Kasir ya ce wa akhadha fa akhadha al-jamrata fa wada'aha ala lisanihi wa ma sa'ala ay yazula zalika bil kulliya. Sannan mu lura da kyau, Annabi Musa bai ce ba Allah warkar da ni duka, sai ya ce Allah ka sauƙaƙa mun. Domin kalmar wahalul ka warware, malamai suka ce ba tana nufin matsalar ta tafi duka ba, a'a da ina shan wahala wajen magana, to ya Allah ka sassauta mun in daina shan wahala. Maganar da zan yi ta a minti 2 sai in yi ta a awa 1 ko in yi ta a minti 15 saboda nauyin in ina. To Allah ka rage min ya zama ina yin magana cikin sauƙi, mutane suna fahimta, ko da a ce in ina bata tafi duka ba. Shine Ibn Kasir ya ce bai roki Allah ya ɗauke masa cutar duka ba, bal bi haythu yazulu al, Kawai abin da yake so in inar da ta tafi ko ta ragu, wa yahsul lahum fahmu ma yuridu minhu, kuma ya zama cewa idan yana magana mutane suna buƙata, suna fahimta. Sai ce wa huwa qadarul hajati, wannan shine gwargwadon abin da yake da buƙata shi kawai. Sai ce walau sa'ala aljami'a lazala, da ku ya roki Allah cewa Allah ka warkar da ni duka, Allah zai iya warkar da shi. Sai dai walakinnal anbiya, su annabawa, la yas'aluna illa bihasbil haja, ba sa roƙon Allah sai gwargwadon buƙatar su kawai. Wali haza, saboda haka ne ma ciwon bakin na Annabi Musa baqiyat, ya ci gaba da wanzuwa, akwai saura, baqiyat baqiyatun, saura ya rage. Shi yasa a wani waje Annabi Musa yana faɗa, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, dan uwana Haruna ya fi ni fasahar baki. Abin nufi ni ma yanzu ina da ita ba kamar da ba, amma dai ta Haruna tafi. Kaga akwai sauran matsala kenan. To haka nan Fir'auna ya aibata shi da wanne ya ce am ana khairun min hadha allazi huwa mahin wa la yakadu yubin. Kaga bayan Annabi Musa ya bar wajen Allah ya tafi wajen Fir'auna, har yanzu da matsalar bata kare ba. To a nan ne malamai suka ce yau da dama Allah madaukakin sarki yakan sa wata cuta a jikinka, ita ma ka sani halittarsa ce, baiwarsa ce, kuma ya sa ta ne a jikinka da wata hikima. Hikimomin guda biyu, na farko ita ma ta rayu, wajen kuma da za ta rayu shine jikin ɗan adam. Na biyu, kai kuma dan ka bauta wa Allah da damuwar wannan cutar da take jikinka, wanda hakan zai taimaka kullum ka rinka roƙon Allah, Allah ya yi min kaza, wanda ita wannan addu'ar kaɗai ibada ce. Yanzu ɗan adam da zai zauna lafiya lau bai da wata matsala, to da wuya ka same shi yana ibada yadda ya kamata. To da yawan matsaloli Allah yana sa mana su ne, cuta ce ta jiki, damuwa ce ta wani abu da muke nema mu samu ba, Allah yakan manna mana ne saboda rahama dan mu rinka bauta masa. Yanzu idan kuɗi mutum yake roƙo, zaka ga da ya samu kuɗin sai ya daina ibadar. Wani sallar dare yake dan ya samu kuɗi, wani sallar dare yake dan ya ci jarabawa, wani sallar dare yake dan kaza. To da buƙatar ta biya sai kaga ya daina, saboda wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. To shi kuma Allah yana son ka ka zama mai ibada, domin wannan ibadar za ta zame maka alheri a lahira. To sai ya haɗa ka da wani dalilin da zai sa ka rinka ibadar, sai ya haɗa ka da wata matsala da ita matsalar ita za ta rinka zunguro ka kana yin ibadar. To da haka shi yasa za ku ga magabata na ƙwarai ba sa so su zauna ba matsala, illa iyaka kawai idan matsalar ta samu abin da suke roƙon Allah kar ta hana mu yin rayuwar mu daidai. Gaba da zamansa ba ruwanka da shi. To daman ciwo kuma me damuwarka da shi? Ai in ya hana ka rayuwa shine damuwarka da shi. To amma shi dan adam a san zuciyarsa ya fi so wai ya zauna successfully, zuciyarsa ba wata damuwa. Ai ba zai yiwu ba, duniya ba za ta yi haka ba. Shi yasa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da ciwon farfadiya, kuma wannan farfadiyar tana buge ni, kuma in ta buge ni sai na tuɓa kayana na yi tsirara ko a kasuwa ne. Ta ce to ka roƙa min Allah ya yaye min wannan cutar farfadiyar in daina. Sai Annabi ya ce in kin ga dama, in kin yadda, zan roƙa miki Allah ya warkar da ke duka, amma fa ba ki da garantin shiga aljanna. Amma idan kin ga dama ba zan miki addu'a ba, za ki rayu da farfadiyarki, amma na yi miki alƙawari direct in kin mutu aljanna za ki je. Sai ta ce ya ma'aikin Allah, na yadda kakkai min addu'a in warke a banni haka, in mutu in je in shiga aljanna. Ta ce to amma akwai matsala ɗaya, matsalar shine tsiraicin nan da nake yi, in farfadiyar ta buge ni ko a gaban waye tuɓa kayana nake in yi tsirara, ka roƙa min Allah in daina tsiraicin. Sai Annabi ya ce to wannan ba matsala, zan roƙa miki. Sai yi mata addu'a, sai ya zama ta daina tsiraici. Yanzu farfadiyar tana nan amma kuma ba ta faɗuwa ta tuɓa kayanta. To shi yasa Abdullahi dan Abbas duk lokacin da ya ga wannan mata sai ce kun ga ƴar aljanna, kun ga ƴar aljanna. To shine wata rana aka tambaye shi aka ce wai me yasa kake ce mata ƴar aljanna? Yace ai kun ji kun ji a gabana ta zo ta gaya wa Annabi tana da kaza da kaza, Annabi ya ce mata kaza da kaza. To da haka magabata na ƙwarai sun fi mu fahimtar rayuwa, sun fi mu fahimtar Allah. Damuwa da kaga Allah yake sa bayi a ciki akwai hikima. Wata damuwar alherin ka ce amma baka sani ba. Yanzu damuwar da za ta saki kullun ki ta karatun Qur'ani, wannan damuwar ai alheri ce. In an yaye damuwar kin daina karatun Qur'ani, ai kin ga akwai matsala, ba ci gaba kika yi ba, baya kika ci. Rashin lafiyar da zai saki kullun ki rinka ayyukan alkhairi, sadaka ne dan a samu yayewa, kyauta ne dan a samu biyan buƙata, sallar dare ne dan buƙata ta biya, wannan damuwar alheri ce a gare ka. To da haka koda a ce dan adam baya son damuwa, to kar ka ce wannan damuwar Allah ɗauke ta duka, Domin idan Allah ya ɗauke ta duka, to ibadarka ce za ta yi baya, in ibadarka kuma ta yi baya, ka ci baya. To sai ka ce Allah ka yaye min gwargwadon abin da ba zai cutar da ni ba na wannan damuwar. To wannan shine fiqhun da za mu ɗauka ana. Da haka dai Annabi Musa alaihi salam ya roki Allah ya sassauta masa wannan cuta ta har sarƙafewar harshe, ya zama cewa yana magana yadda mutane za su rinka fahimta. Da haka shine wahalul uqdatan min lisani, Allah ka warware min daurin da ke cikin harshe na, yafqahu qawli, ta yadda mutane za su rinka fahimtar zance na. Waja'al li waziran min ahli, kuma ya Ubangiji ka sanya min mataimaki daga dangina, ma'ana ya zama a cikin ƴan uwana na jini. Allah ka sa mun wani wanda zai zama mataimaki na, shi ma ya imani da kai kamar yadda na yi, sannan kuma ya zama tare da ni wajen yin wa'azi, ta yadda zai rinka ƙarfafa mun gwiwa, domin bi ta fi ɗaya. An gane ko? To sannan sai ce Haruna akhi, Allah na zaɓi ma Haruna ɗan uwana ya zama haka. Ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafi bayana da shi. Wa ashriku fi amri, Allah ka sa mu yi tarayya da shi cikin duk umarnin da zaka bani. Kai nusabbihaka kathiran, dan mu rinƙa maka tasbihi da yawa, domin in kai kaɗai kake tasbihi bai kai ba in ko biyu kuke yi. Da haka ni ma in yi tasbihi, shi ma yi tasbihi. Wa nadhkuraka kathira, kuma mu rinƙa yin zikiri da yawa, mu rinƙa ambatanka ambato mai yawa. Idan ni na yi shi ma yayi, kaga zai yi yawa. Innaka kunta bina basira, lalle Allah kai ka kasance mai kallo ne game da mu, ko masani ne game da mu. To a nan malamai suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tuna da ɗan uwansa Haruna. Ɗan uwansa Haruna yayansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai dai Haruna ya girma Annabi Musa da shekara ɗaya. To Annabi Musa ya nuna imani irin na ƴan uwantaka na imani, domin duk abin da ka samu cikar imani shine kai wa ɗan uwanka fata shi ma ya samu, in dai mumini ne na ƙwarai kai ɗin. Domin manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ɗayan ku ba zai taɓa zama cikakken mai imani ba sai yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. Ibn Kasir ya ce wa hadha aidan su'alun min Musa alaihi salam, wannan ma wata addu'a ce da Annabi Musa alaihi salam yayi fi amrin kharijiyin anhu, amma addu'ar ba shi ta shafa ba, wani ta shafa. Wa huwa musa'adatu akhihi Haruna lahu, shine yana neman Allah ya sa dan uwansa Haruna ya taimaka masa. Qala Thawri, Imam Thawri ya faɗa an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id, an Ikrima an Ibn Abbas, daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Annahu qala, Abdullahi dan Abbas ya ce fa nubbi'a Harunu sa'ata idhin, nan take aka nada Haruna shi ma ya zama annabi da addu'ar Annabi Musa. Hina nubbi'a Musa alaihi salam, lokacin da aka yi wa Annabi Musa annabta, tare aka yi musu da Haruna. To amma addu'ar Annabi Musa ita ta jawo annabta Haruna, ko ita ce sila. Sai ce warawa Ibn Abi Hatim an Aisha, al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadi daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha annaha kharajat fi ma kanat ta'tamiru, wata rana ta fita daga Madina za ta zo Maka ta yi umara. Fa nazalat bi ba'd al-a'rabi, tana tafiya sai ta sauka a wani ƙauye akan hanya daga Makka zuwa Madina. Ta sauka a ƙauyen dan ta yi sallah ta dan huta. Fa sami'at rajulan yaqulu, sai ta ji cikin ƙauyawa wani mutum yana cewa ayyu akhin kana fid dunya anfa li akhihi, wani ɗan uwa ne a duniya ya fi wa ɗan uwansa amfani duk duniya. Ma'ana 'yan ƙauye suna kacici kacici a tsakaninsu, suna debate, wani yana tambaya wani ɗan uwa ne a duniya ya fi wa ɗan uwansa amfani. Ƙalu, sai 'yan uwan shi wannan mutumin ƙauye suka ce la nadari, ba mu sani ba. Ƙala, sai ya ce ana wallahi adari, ni kwa na rantse da Allah na sani. Ƙalat Aisha ta ce sai na ce a raina da na ji, fa qultu fi nafsi, na ce a raina, fi halifihi la yastasni, yanzu hadda rantsuwa bai togace ba, mana baya tsoron kada ya kuskure. Innahu la ya'lamu ayyu akhin kana fi dunya anfa li akhihi, ya cije ya ce wai shi ya san dan uwan da ya fi wa dan uwansa amfani a duniya. To Aisha ta ce ban dai sa musu baki ba a maganar su, sai na kasa kunne in ji amsar da zai bayar. Kala, sai ya ce Musa, Annabi Musa shine dan uwan da ya fi wa dan uwansa amfani a duniya, hina sa'ala li akhihi annubuwa, domin shi ya roƙa wa dan uwansa Haruna annabta. To kaga ko babu abin da zaka roƙa wa dan uwanka a duniya ya samu ya zama kai masa amfani sama da ka roƙa masa ya zama annabi.
Dan ka roƙa masa ya zama sarki, oho, sarauta bata kai annabta ba. Dan ka roƙa masa yayi kuɗi, oho, kuɗi bai kai annabta ba. Da haka addu'ar da Annabi Musa ya wa ɗan uwansa Haruna, wanda a sanadiyyarta Haruna ya zama annabi, ta nuna a duniya ba wani ɗan uwan da ya taɓa amfana ɗan uwansa irin amfanin da Musa ya wa Haruna. Aisha ta ce da na ji wannan amsa da ya faɗa, fa qultu sadaqa wallahi, sai na ce wallahi yayi gaskiya. Qultu, Ibn Kasir ya ce nace wa min hadha qala Allah ta'ala fi thana'i ala Musa, saboda haka ne Allah da ya tashi zai wa Annabi Musa yabo shi kuma sai ya ce wa kana indallahi wajiha, lalle Musa yana da alfarma a wajen Allah subhanahu wata'ala. To da haka dai yana daga cikin koyarwar addini, duk lokacin da zaka roki wani abu na alkhairi tuna da wani dan uwanka shi ma yi masa addu'a. Kai balma in kai wa dan uwanka addu'a bai sani ba na wata biyan buƙata ko yayiro wata damuwa, to kai ma Allah yakan sa mala'ika ya maka irin wannan addu'ar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙa wa dan uwansa wani abu ba tare da dan uwan ya sani ba, to Allah zai turo wani mala'ika ya tsaya a daidai kansa, sai mala'ikan ya rinka cewa kai ma Allah ya maka. Da haka yana daga cikin addu'o'in da Allah yake karɓa shine ka roƙa wa ɗan uwanka abu bai sani ba. Ba wai ka zo gabansa kana Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, wannan ya zama fadanci. A cikin dare da kake addu'o'i ka rinka sa ɗan uwanka. To shi yasa malamai magabata suna yin wata dabara, idan mutum yana buƙatar abu baya roƙon Allah direct, sai ya samu wani daga cikin ƴan uwansa sai ya rinka cewa Allah kai wa wani, domin ya san shi kuma mala'ika zai rinka cewa kai kuma Allah ya ma. To kaga addu'ar mala'ika kuma ta fi taka. To da haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ɗauka na darasi a ƙarƙashin wannan kisa, sannan kuma abubuwan da za su yi mana amfani ƙwarai a rayuwar mu ta yau da kullum. Da haka innaka kunta bina basira, sai Allah ya ce
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Ƙala take sai Ubangiji ya ce da Annabi Musa, kad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka ya kai Annabi Musa. Ma'ana Allah subhanahu wataala nan take amsa masa. To daman su annabawa haka ne, li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba, duk annabi in yi addu'a Allah yana karɓa. Allah ya musu wannan alfarmar, ya yi musu wannan lamunin. An gane ko? To amma cewa Allah yana karɓa ba dole yana nufin nan take ba. Wata addu'ar sai annabi yayi ta daɗe ba amsa ba. Annabi Musa cikin addu'o'in da yayi akwai addu'ar da sai da ta yi shekara 40 sannan Allah ya amsa. To amma dai Allah yana amsawa. To amma a nan ƙala nan take sai Allah ya ce qad utita su'ulaka, an baka duk abin da ka roƙa ya Musa, ya kai Annabi Musa. Ma'ana duk abin da ya roƙa a baya ɗin nan. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi washdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira. Ubangiji ya ce wal qad haqiqa mananna alayka marratan ukhra, ai mun yi maka wasu ni'imomin ma da yawa a wani karo na daban. Ma'ana ba yau muka fara amsa maka addu'a ba, sani ne ba kai ba. To shine sai Allah zai tuna masa, domin a wancan lokutan duk da aka yi masa wa'ancan ni'imomin shi ba annabi ba ne, ba a yi masa wahayi, da haka ba a sanar da shi ba. To shine sai Allah zai ba shi labari, iz auhayna ila ummika ma yuha, tuna yayin da muka yi wa mahaifiyarka wahayi na abin da muka yi mata wahayi, ma'ana muka kimsa mata wasu dabaru a kwakwalwarta na yadda za ta yi ta tserar da kai, ta kuɓutar da kai lokacin da Fir'auna yake shirin kama kai kashe ka.
Shine lokacin da aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna yana tsaka da kama yaran mutane sababbin haihuwa jirajirai na Banu Isra'ilawa yana yankawa. To sai aka haifi Annabi Musa. To mahaifiyar Annabi Musa sai ta tsorata, lallai ta san za a zo a ɗauki wannan yaron nata a je a yanka. To shine sai Allah ya kimsa mata dabarar da za ta kuɓutar da ɗan nata. Shine Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Mun kimsa wa mahaifiyar Annabi Musa dabara a kwakwalwarta cewa da farko dai ki fara shayar da ɗanki, kar ki tsorata, kar ki je kiyar, domin ta kai wasu matan idan suka haifi ɗan ko su yar da kayansu da kansu ko kuma su kashe, dan gwanda su ga gawarsa da idansu akan a ɗauke su rasa ganinsa. Domin uwa ko da ɗanta ya mutu ta fi samun sauƙin rai ta ga gawarsa sama da a ce ɓataye bata san ma ina yake ba. To da haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam mahaifiyarsa ta yi yunƙurin ita ma ta yi haka, ko dai ta ɓatar da shi ko ta kashe shi da kanta ko wani abu makamancin haka. To shine Allah ya ce sai muka sanya mata dabara yadda za ta yi ta kuɓutar da ɗanta. Na farko muka ce da ita an ardi'ihi, ki shayar da shi da kanki. Fa idza khifti alaihi, amma lokacin da kika ji tsoro ya kama ki na wani abu zai iya samun sa, fa alqihi fil yammi, je kiki jefa shi a teku. Wala takafi wala tahzani, kar ki ji tsoro, kar ki damu, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, za mu dawo miki da kayanki, kuma zai yi tsawon ran da har sai mun mai da shi manzo. Da Allah ya kimsa mata wannan a zuciya. Wasu malamai suka ce yadda ta yi dabara shine sai ta yi wani akwati na katako, sai ta sa idan ta ji tsoron an zo za a kama, za a shigo gidanta a binciki cewa ina ɗan da ta haifa, to sai ta sa ɗan a cikin wannan akwatin, sai ta tura shi a cikin ruwa. To amma akwatin sai ta ɗaure shi da igiya, sai ta ɗaure shi a gidansu ko a gidanta, sai ta saki akwatin ya hau kan ruwa. Duk wanda ya ga wani akwati a kan ruwa yana yawo ba zai tsammanin mutum ne a ciki ba, sai a ɗauka kawai irin tsohon akwatin nan ne wasu suka yi amfani da shi suka gama suka yar, ruwa ya ɗauko. To idan ta tabbatar da masu binciken sun gama bincike sun tafi, sai ta zo ta kama igiyar ta, sai ta jawo, sai ta dawo da ɗanta. To haka wasu malaman tafsiri suka ce. Amma zahirin Alƙur'ani yana nuna kawai ta sa shi a cikin akwatin ne ta sake shi ba wata igiya. Domin Allah madaukakin sarki ya ce fa idza khifta alaihi fa alqihi fil yammi, kawai in kin ji tsoro jefa shi a teku. Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayhi wa ja'iluhu min al-mursalin. To shine Allah madaukakin sarki a nan yake cewa muka ce da ita a cikin wahayin da muka yi mata, cikin dabarar da muka kimsa mata a kwakwalwarta, aniqizi fihi fitabuti, ki jefa shi a cikin akwati, faqdhi fihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa, falyulqihi al-yammu bisahil, shi kuma ruwan zai tafi da shi ya kai shi gaba, wanda gaɓar ruwan a nan ne gidan Fir'auna yake. Ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun lah, maƙiyina maƙiyinsa zai ɗauke shi. Waye maƙiyina maƙiyinsa? Shine Fir'auna. To shine a can ayat suratul Qasas Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Sai Fir'auna da jama'arsa suka tsince shi, wanda a ƙarshe zai zame musu alaƙaƙai, ba su sani ba, domin da sun san zai zame musu alaƙaƙai a ƙarshe to ba za su tsinto shi ba, ko kuma a ƙarshe in suka tsince shi sai su kashe shi. Ubangiji ya ce wa alqaitu alaika mahabbatan minni, kuma na sanya ƙaunarka daga gare ni. Ma'ana ya zama mutane duk in sun ganka suna ƙaunarka. Su kansu Fir'auna da suka tsince shi da shi da mutanensa sai suka ga yaro ne na daban, yana da kwarjini, yana da kazar-kazar, irin yaran nan wanda da ka gansu zaka ga kana son su, yana ganin ka zaka ga yana motsi, yana zullo kamar zai zo ya kama ka. To Allah ya maida Annabi Musa mai irin wannan. Shi yasa lokacin da aka kawo Annabi Musa gaban Fir'auna, ga Fir'auna ga matarsa, matar Fir'auna tana ganin Annabi Musa sai ta ji son sa ya shiga zuciyarta. Shine Allah ya ce wa qalat qurratu aynin li wa lak, wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak. Matar Fir'auna sai ta ce wannan yaron farin ciki na ne farin cikin ka, la taqtuluhu, kar ku kashe shi, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan wa hum la yash'urun. Zai mana amfani, kai ma za mu iya riƙarsa mu mai da shi ɗa, mi adopting ɗinsa. Allah ya ce wa hum la yash'urun, kai co ba su sani ba. To shine ma'anar wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa maka soyayya daga gare ni ta yadda duk wanda ya ganka yana son ka, kuma ni na yi hakan Walitusna ala aini, kuma na yi haka ne dan a rene ka a ganin idona, ma'ana dan in sa maka ido na musamman. To duk wani abu da ka sani a duniya Allah yana kula da shi, Allah yana sa masa ido. To amma idan ka ji Allah ya keɓanci wani bawa ya ce yana kula da shi, to yana nufin yana ba shi kulawa ta musamman. Kamar yadda Allah ya faɗa ga jirgin Annabi Nuhu, wasna'il fulka tajri bi a'yunina wa wahayina, kai jirgin ruwa, jirgin ruwan zai gudana da sa'idan mu kuma da wahayin mu, ma'ana za mu ba shi kulawa ta musamman. To haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce da manzo Allah, wa tawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas samiul alim. Ka dogara ga al-aziz mabuwayi, ar-rahim mai jin kai, allazi yaraka hina taqum, wanda yake kula da kai lokacin da kake sallah ko lokacin da kake kai kawo na rayuwa, wa taqallubaka fis sajidin, da jujjuyawa ka cikin masu sujada, ko dai iyaye ko kuma sahabbai ake nufi. To shine Allah a dunkule ce alam ta alam bi anna Allah yara, kusan Allah yana ganin kowa ba, yana lura da kowa ba. To da haka wannan ri'aya ce khassa, Allah ya bawa Annabi Musa kulawa ta musamman. Shi yasa za ku ga duk wani abu na haɗari na rayuwa ba wanda Annabi Musa bai ƙetare shi ba, saboda Allah ya kula da shi subhanahu wata'ala. To a ƙarƙashin wannan ayar za ga ana cewa wai laƙanin soyayya ce, musamman waɗanda suke shan, suke rubuta rubutu suna sha ko suke laya. Da yawa mace sai ta je wajen boka ko wani ɗan duba ko wani ɗan tsobo, ita ce a bata laƙanin soyayya, mijinta ya so ta, sai a bata wannan aya a ce ki rinka karanta wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ko a rubuta miki ki sha. To an ce wata mata ta taɓa zuwa wajen wani boka, ta ce ala gafata malam, maganin soyayya nake so. Sai ce to ki karanta wa alqaitu alayka mahabbatan minni. To kun ga kalmar ni a Hausa tana nufin shi mai magana. To ita kuma sai za ta fassara abin da Hausa. Da ta ji malam yana wa alqaitu alayka mahabbatan minni, tace malam to ai kanka kake wa addu'a. To shi kuma dan ya tafi da ita daidai da hankalinta sai ce to wa alqaitu alayka mahabbatan minke. To da haka dai wannan magana babu wajen zancen lakanin soyayya nan. Ko shakka babu Allah subhanahu wataala ba abin da baya iya bawa bawa idan bawa yana so. Ubangiji subhanahu wataala zai iya sa mutane su soka, kuma babban abin da ke sa Allah ya sa bayi su soka shine biyayyar Allah. In dai kana biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki daidai gwargwado, to Allah zai sa bayinsa nagari su soka. Ita soyayya ga mai hankali ba wai shashashin mutane su soka ba. Yo in ka zama shashasha shine ai shashashu suke son ka, amma ka zama nagari to sai nagari su soka. To wannan shine riba. Kuma duk soyayyar da ba ta nagari ba, ba nagarta ce ta jawo ta ba, to a ƙarshe tana zamowa wayyo Allah ne, tana zamowa adawa da gaba ne. Domin Ubangiji ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wani masoyi da ka sani in ba dan Allah ya so ka ba, ba soyayyar Allah da Annabi bace ba, to a ƙarshe sai kun zama makiyan juna. To da ka mu damu da mu samu soyayya ta Allah, ita kuma ana samun ta ne ta hanyar bin Allah. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce ce idan Allah yana son bawa sakamakon imaninsa da aiki nagari, to sai Allah ya ce da mala'ika Jibril ina son wani dan wani ka so shi, sai Jibril ya so shi, shi ma Jibril sai ya gaya wa mala'iku su ya ce ya ku mala'iku, Ubangijinku yana son wani dan wani jikan wani, kuma ku so shi, sai su so shi. Da haka Allah ya ce, manzo Allah ya ce sai a jeho soyayya ka duniya, sai ka ga duk mutanen kirki suna son ka. Manzo Allah da ya faɗi wannan labarin sai ya karanto faɗin Allah a cikin suratu Maryam, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle waɗanda suka yi imani suke aiki nagari to Allah zai sa a so su. To fatan mu shine Allah ka sa a so mu dan kai ba dan wani abu ba. Mu ma ka sa duk wanda za mu so ya zama dan kai muke son sa ba dan wani abu ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa maka soyayya daga gare ni ta yadda idan an ganka ake son ka. Ibn Kasir ya ce ai inda aduwika ja'altuhu yuhibbuka, maqiyin naka ma Fir'auna sai da nasa yana son ka. Qala Salama ibn Kuhail, Salama dan Kuhailu ya ce ma'anar wa alqaitu alayka mahabbatan minni, qala habbabtuka in ila ibadi, nasa bayi na suna son ka suna kaunarka, ana nufin bayi na ƙwarai. To sannan ya ce wali tusna ala aini, kuma na yi haka ne dan in kula da kai, dan in ƙara baka kulawa. Qala Abu Imran al-Jawni, Abu Imran al-Jawni ya ce tarabba bi ainillahi, Annabi Musa An raine shi ne da kulawar Allah. Duk wani abu da ka sani movement na jariri, Allah shi yake ba da umarnin ga yadda za a yi masa, ga yadda za a yi masa. Yake kimsa wa mahaifiyarsa dabara a kwakwalwarsa, a kwakwalwarta. To shine ma'anar walitusna ala aini. To sannan sai Allah zai sake gaya wa Annabi Musa wata ni'imar da ya masa wacce ita ma bai sani ba. Sai ce iz tamshi ukhtuka, tuna yayin da ƴar uwarka take tafiya, fataqulu sai ta ce hal adullukum ala man yakfulu, shin yanzu bana nuna muku waɗanda za su rainan muku shi ba? Wato wani abu da ya faru shine lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta jefa shi a teku, akwati ya tafi da shi gidan Fir'auna, mutanen Fir'auna suka tsince shi. To Annabi Musa sai ya ƙi kama nonon kowace mace. An yi ta gayyato masa mata masu shayarwa, idan an haɗa su da shi sai ya ƙi shan mamansu, akai akai. To ashe hikimar Allah so yake ya mai da shi wajen uwarsa. To ana cikin haka daman ita mahaifiyarsa da ta jefa shi a teku ta ce da yayarsa mace, ki bi sawunsa ki rinka tsayawa daga nesa ki ga me za a yi masa, irin tausayin nan na uwa, ko ma yanka shi za a yi, kya zo min da labari. To shine Allah ya gaya mana ayat suratul Qasas, wa qalat li ukhtihi qussihi, ta ce da ƴar uwarsa ki bi sawunsa, fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Da haka ta kura musu ido daga nesa, ba su san tana kallon su ba. To wannan ƴar uwar tasa ita kuma da yake mai dabara ce, da ta ga ana ta kawo masu shayarwa Musa ya ƙi karɓar nono, sai ita ma ta shigo cikin mutane kamar bata san shi ba. To shine sai ta ce da mutanen Fir'auna, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, kuna son in gaya muku wani gida ko wata mata? Kun ga nan ma mace ce sai aka kira ta ahli baitin. Kuna son in gaya muku wata mata yakfulunahu lakum, wacce za ta zo ta shayar muku da yaron, wa hum lahu nasihuna, kuma mace ce wacce ta iya raino, ta iya shayarwa, ba za ta cuce shi ba. To wannan dabaran ma Allah ne ya kimsa wa uwar, ya kimsa wa ƴar uwar duk su dan a tsare Musa. Shine Allah ya ce iz tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Shine Allah ya ce farja'naka ila ummika, mun yi haka ne dan mu dawo da kai hannun babarka. An gane ko? Kai ta ƙarra ainuha, dan ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali, wala ta hazan, kar ta shiga damuwa. To kuma haka aka yi. Mahaifiyar Annabi Musa a ƙarshe aka zo aka kai ta gidan Fir'auna a matsayin uwar shayarwa, ba a san ɗanta ba ne. Ana miƙa mata Annabi Musa, da ta kara shi a jikin mama sai ya kama shi kenan. Wato wata rahama ta Allah, gashi ɗanta ne, Allah ya dawo mata da kayanta, tana shayar da shi kuma ana biyan ta kuɗi. Su a tunaninsu kawai mai shayarwa ce, biyan ta kuɗi ake, ita kuɗanta ne. To Allah ya yi haka ne don ya kwantar mata da hankali. To malamai suka ce kuma Allah ya yi mata haka ne ta goma shi saboda imaninta, saboda mace ce wacce a ilimin Allah, Allah ya kaddara mata za ta yi imani, za ta shiga aljanna. Shine Allah madaukakin sarki a ayat cikin suratul qasasi ya ce litakuna minal mu'minin wa in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Firgicin da mahaifiyar Annabi Musa ta shiga da kidimewa, ta kusa ta fallasa kanta da kanta a gane ɗanta ne. To shine Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun karfafi zuciyarta ba, mun sa mata jarumta. Sai Allah ya ce mun yi hakan ne litakuna minal mu'minina, dan za ta zama cikin masu imani a nan gaba da ɗan nata. To da haka mahaifiyar Annabi Musa ta yi imani da shi, kuma ita ba Allah madaukakin sarki ya taimake ta, yayi mata ta goma shi cikin waɗannan abubuwa da suka faru. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa qatalta nafsan, kuma ka taɓa kisan kai, ita ma wata ni'imar da na yi maka baka sani ba. Fanajjaynaka minal ghammi, sai muka tseratar da kai minal ghammi, daga damuwa ta wannan kisan kan, domin an nufo ka da za a ɗau fansa a kanka, amma sai muka baka dama ka gudu ka tsere. Ubangiji ya ce wa fatanna ka fituna, mun dai jarabce ka da jarrabawoyi masu tarin yawa. Yau ka faɗa kaza mu tsallakar da kai, gobe ka faɗa kaza mu tsallakar da kai, haka ya ta faruwa a rayuwarka. To abin da wannan yake nunawa, lalle Allah ya bashi kulawa ta musamman, kamar yadda daman ya faɗa, walaqad mananna alayka marratan ukhra. To sai Allah ya ce mai falabista sinina.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر
Ubangiji ya ce falabista sinina, kuma ka zauna tsawon shekaru fi ahli Madiyana, a cikin mutanen Madiyana, shine garin da Annabi Musa ya gudun hijira ya je can, shine garin Madiyana, wanda Madiyana shine garin da aka yi Shu'aib, Annabi Shu'aib alaihi salam, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, wanda Madiyana tana yankin ƙasar Yaman a yanzu. To da ka Allah madaukakin sarki ce kuma da ka gudu ka je Madiyana ka zauna cikin mutanen Madiyana, nan ma ba mu bakka ba, mun ci gaba da kula da kai. Shi ma yana daga cikin ni'imar da muka yi maka, wanda a cikin suratul Qasas Allah ya ba da labarin yadda Annabi Musa ya shiga Madiyana. Wa dakhala al-madinata anahi falamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nas yaskun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatabukuma qalata la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahumma falamma tawajjaha فلما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل فجاءت إحداهما ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسكون وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
ولما توجه ولما ورد ماء
ƙarshe dai قال نجوت من القوم الظالمين. Lokacin da Annabi Musa ya shiga garin Madiyana yana bako yana kaza yana kaza, ya je gindin wata rijiya ya tarar da mutanen Madiyana suna ɗiban ruwa, sai ya tarar da wasu yara mata guda biyu ana turmutsutsun ɗiban ruwa, su ba su shiga ba suna gefe. Ƙala sai Annabi Musa ya ce da su, ma kaɗa kuma ku kuma me yake damun ku? Ana ɗiban ruwa amma ku kuma kun ja gefe. Ƙala ta sai yaran mata suka ce da shi, la nasqi hatta yusdira ri'a, mu ba ma ɗiban ruwa sai makiyaya sun gama, sai dukkanin mai ɗiban ruwa ya gama, mu ba ma shiga cikin maza a yi turmutsu da mu. Wa abuna shekun kabir, domin babanmu mutum ne mai mutunci, in mun yi haka mun zuban masa da mutunci. To wannan ya burge Annabi Musa ganin tarbiyyar waɗannan yara mata da kame wasu. To shine yana baƙo, yana neman masauki, yana neman abinci, yana jin yunwa, amma duk da haka ya ja gefe ya je ɗeban musu ruwa. Da haka a ƙarshe ya ba su sai suka koma gida. To shine suna zuwa sai babansu ya yi mamaki, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, ya aka yau kuka dawo da wuri, kuka ɗebo ruwan da wuri ba yadda kuka saba ba? Sai suka ce ai wani bako ne ya zo kaji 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 kaji, da ya ji cewa mu ba ma shiga maza a yi turmutsutsu da mu, to shine ya ɗebo mana ruwa. To shine sai shi wannan mahaifan yaran sai ya ce da ɗaya daga cikin yaran, je kiki kira mun baƙon. To shine waja'atu ihdahuma tamshi ala ya qalat inna abi yad'uka liyadi falamma qada Musa al-ajala. Domin ƙarshe shi uban waɗannan yaran da ya ga Annabi Musa, Annabi Musa ya bashi labari, ni ɗan Misra ne kuma kisan kai na yi na gudo za a rama a kaina saboda wani azzalumin sarki da yake cutar da yan uwana kaza kaza. Shine falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa qala la takhaf najawtu min alqawmi adh-dhalimin. Sai ya ce kwantar da hankalinka, matsala ta kare, zan baka mafaka, zan baka wajen gudun hijira. To shine qalat ihdahuma ya abatista ajirhu. Sai ɗaya daga cikin ƴaƴa matan na wannan mutumin sai ta ce da baban nata, ta ce baba ka ɗauki wannan mutumin aiki, inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin, fiyayyen wanda ya kamata ka ɗauka aiki shine mutum mai ƙarfi kuma mai amana. Suka ce saboda ta ga ƙarfin Annabi Musa kuma ta ga amanarsa. Ƙarfinsa suka ce lokacin da ya je ja musu ruwa, gugar da Annabi Musa yake jawo ruwa sai maza sun taru suke jawo ta, amma shi kaɗai da hannu ya rinka jawo ta. Kaga ya tabbata yana da ƙarfi. To sannan yana da amana. Ta ya ta san amanarsa? Suka ce lokacin da ta zo ta ce babana ya ce ka zo yana kiranka. Da suka kama tafiya, ita yarinyar tana tafiya da farko a gaban Annabi Musa. To tana tafiya iska sai ta rinka ɗaga mata mayafi ko ta sa mayafin ya matsa jikinta. To sai Annabi Musa ya ce ke yarinya dawo baya, ni in shiga gaba, ke ki rinka nuna min idan inda za a yi kwana, in mun je waje kaza ki ce hagu zan yi ko dama ko kaza. To kaga wannan tsantsar amana ce. Da kila da ya ga yana ganin tsaraicinta sai ya zuba ido ya ta kallo. To sai ta tabbatar wannan mutum mai amana ne, ba zai ci amana ba. To shine a ƙarshe sai ta tallata wa babanta cewa a bashi aiki. To kai tsaye shi ko uban da ya ji wannan qualities ɗin nasa kawai sai ya ce inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj, zan aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa mata, amma da sharaɗi za ka yi min noma ko kiwo na shekara 8.
شريعة متعشرة.
Ma'ana sadakin ba dole sai ya zama kuɗi ba, domin sadaki daman ba dole ya zama kuɗi ba, yana iya zama wani aiki. Da aka so a al'adar su sadaki aiki ne, ko dai kai noman shekara kaza ko kiwon shekara kaza, wanda har yanzu za ku ga akwai yankin da suna da irin wannan al'adar.
Yankin Fulani, yankin Bare-bari, yankin kaza, wani lokaci sai a ce sadakinka noma ne ko sadakinka kiwo ne na shekara kaza. To dai wannan shine abin da ya faru da Annabi Musa a taƙaice a Madiyana. Shine Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Bayan Musa ya gama zaman Madiyana, yayi aure, yayi noman shekara 10 ma ya kammala, sai ya ɗauko matarsa za su dawo gida. To daga nan ne aka fara wannan kisa. To shine Allah a nan yake tsuke masa labarin a taƙaice dan ya san wannan abin ma duk da yayi Allah yana kallon sa, shi ya shirya masa, shi ya kaddara masa. Shine falabista sinina fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Kayi zama na shekaru a Madiyana cikin mutanen Madiyana, sannan daga baya ka zo inda na shirya maka, za ka zo a daidai lokacin da na shirya. Shine ma'anar thumma ji'ta ala qadari, ma'ana nan da ka zo har ka hango hasken wuta, har ka zo dan ka kaza, dinni na shirya da lokacin da wajen da yadda abin zai kasance. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce qala Mujahid, Mujahid ya ce ai ala mau'idin, ka zo akan lokaci, domin duk wani abu da Allah ya shirya ya sa masa lokaci, kuma abin bai isa ya faru kafin lokaci ba, kuma bai isa ya wuce lokaci ba. Wa qala Abdurrazzaq amma amarin an Qatada fi qawlihi thumma ji'ta ala qadar, ya ce ai ala qadari risalati wan nubuwa, ka zo a daidai lokacin da na ɗiba a tarihi cewa a wannan lokacin ne zan maka annabta kuma zan maka manzanci. Ubangiji ya ce wastana'atuka li nafsi, na baka kulawa dan hidimar kaina, ai istafaituka wajtabaituka rasulan li nafsi kama uridu wa asha'u, na zaɓe ka, na fifita ka, ne maka manzanci a kankin kaina irin yadda na so kuma irin yadda na ga dama. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari a cikin kitabut tafsir daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iltaqa Adamu wa Musa, wata rana Annabi Adamu da Annabi Musa sun haɗu, kamar yadda Annabi Musa ne ya roki Allah ya ce Allah ka haɗa ni da Adamu, ina da tambayoyin da zan masa ya bani amsa. Faqala Musa, to cikin tambayoyin da Annabi Musa ya wa Annabi Adamu sai ya ce anta allazi ashqaita nasa, kai ka jefa mutane a wahala, domin da kana aljanna amma kai laifin da aka fito da kai aka dawo da kai duniya, ka zo ka haifi 'ya'yanka a duniya suka shiga wahala. Wa akhrajtahum min aljanna, ka fitar da su daga aljanna. Faqala Adamu, sai Adam ya ce da Annabi Musa wa anta allazi istafaka Allahu bi risalatihi.